Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Sheikh Isa Ali Pantami ya bayyana cewa baya cin haram. Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ministan sadarwa da fasahar zamani ta Najeriya, Sheikh Isa Ali Pantami, ya ce bai taɓa cin haram ba, kuma bai taɓa karɓar haram ba, kuma baya cin haram da sani ne. Malam ya taso gidan mutunci da tarbiyya na addini. Tun yana matashi ya taso yana gwagwarmaya na neman ilimi da abin dogaro da kansa. Ya yi sana'o'i da yawa har Allah ya kawo shi matsayin da yake yau na minista. Furucin ministan ya biyo baya ne kan irin zarge-zargen da wasu jama'a ke yi masa, inda ko a kwanakin baya wata jaridar yaɗa labarai ta wallafa cewa ministan ya yi sama da faɗi da kuɗaɗen da ma'aikatarsa ta tara, inda hakan ya sanya malamin ya fito ya ƙaryata hakan. Kana a kwanakin nan ma jaridar ta sake wallafa cewa malamin ya siya wa matansa gidaje guda uku, inda malamin ya fito ya ƙaryata hakan, kamar yadda muka kawo muku a kwanakin baya. Ban sayi gida ko da ɗaya ne ba a ko'ina a duniya tun bayan zamana minista. Martanin Sheikh Isa Ali Pantami. Ministan Sadarwa da Tattalin Arziki na Najeriya, Sheikh Isa Ali Pantami ya ce albashi da alawus ɗin da yake samu a matsayin shi na minista ya fi ƙaranci idan aka kwatanta da abin da yake samu a matsayin malami a Jami'ar Madina da ke ƙasar Saudi Arabia. Sheikh Pantami ya bayyana hakan ne yayin da yake mayar da martani ga labaran ƙaryar da jaridar Sahara Reporters ta ruwaito, inda take cewa ministan ya sayi gidaje uku tun bayan lokacin da ya hau karagar mulki a shekara guda da ta gabata. A wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a ta hannun mai magana da yawunsa Uwa Suleiman, ministan ya ce ya dawo Najeriya ne kawai don ba da tashi gudunmawar saboda kishin ƙasarsa ta Najeriya. Sanarwar ta ce, Mai girma minista bai sayi kadara ko guda ba a ko'ina a cikin duniya tun bayan lokacin da ya zama minista. Ɗaya daga cikin gidajen da aka rawaito wanda mai girma ministan ya zauna zaman haya tun watan Janairun shekarar 2017, sama da shekaru biyu kafin ya zama minista, yayin da ɗayan gidan kuma ya yi haya tun 17 ga watan Disamba shekarar 2019. Ya kamata a lura da cewa a matsayinsa na minista mai ci, albashinsa da alawus ɗin Dr. Isa Ali Pantami ya faɗi ƙasa sama da abin da yake samu a matsayin Farfesa a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Madina da ke Saudi Arabia, inda har yanzu shi ne ɗan Najeriya na farko da ya fara karantarwa a ƙasar. Kawai ya dawo Najeriya ne saboda kishin ƙasarsa tare da duba da irin gudunmawar da zai bayar ga ci gaban ƙasarsa. Dr. Isa Ali Pantami yana da matuƙar kishin ƙasarsa da son bauta wa ƙasar, kamar yadda yake ta gudanar da aikinsa ga ƙasarsa, hakan babbar alama ce ta nuna kishin ƙasarsa.